Idan na nuna miki inda Yesu ya yi sallah a cikin Bible, me zaki ce? Zaki yadda da musulmi Yesu musulmi ne?
Zan yadda mana, ba abun caka ba.
Ata amma ke Kirista ce?
Ni Krista ce.
Ehe, ke Kirista ce ba?
Eh.
Kina karanta Bible sosai?
Na karanta Bible.
Kin taba ganin inda Yesu Almasihu ya yi sallah a cikin Bible?
Ai sallah da Krista ɗaya ne. Abun da yake cikin Kur'ani a shi ne yake cikin Bible.
Yawa, to yanzu
Ba na kallon bambancin su. Duka musulmi da Krista na ɗaukan su ɗaya ne.
Okay, duka ɗaya ne, amma a Bible kin taba karanta inda Yesu ya yi sallah kamar yadda musulmai suke yi?
Ban shiga wurin sosai ba.
To idan na nuna miki
Tun ban yi karatu can can ba, kaɗan kaɗan.
Yanzu idan na ɗauki Bible a cikin jakana na nuna miki inda Yesu yake sallah kamar yadda musulmi, kin san Qur'ani ya ce Yesu musulmi ne ko? Kiristoci kuma sun ce Yesu Kirista ne. Ni suna na Adamu Ashaka, na sha faɗa duk Bible babu inda Yesu ya ce a je church ran Ladi. Sannan kuma Yesu ba Kirista ba ne, Jesus Christ never established any religion Christianity, na sha faɗa. So Yesu kuma musulmi ne, haka Qur'ani ya gaya mana. Idan na nuna miki inda Yesu ya yi sallah a cikin Bible, me zaki ce? Zaki yadda da musulmi Yesu musulmi ne?
Zan yadda mana, ba abun caka ba.
Kin iya karatun Hausa ko Turanci, wanne kika iya?
Duka na tattaɓawa.
Wanne Bible ɗin Hausa kike so nuna miki ko na Turanci?
Duk wanda ka nuna min duka ɗaya ne.
To amma idan nuna miki iya gane Yesu musulmi ne, zaki musulunta ko gidanku ba za a bar ki ba?
Ban iya sani ba.
Eh?
Ban iya sani ba.
So yanzu za mu nuna miki in buɗe a malam dan ba mu na Turanci. Ba mu King James Version katon nan. In nuna mata. Dan riƙe mana mic ɗin nan. Sa mata. Yanzu bari in nuna miki inda Yesu ya sallah a cikin Bible. Sannan sai mu ji. Ina kin je kin iya karatun Turanci? Eh?
Tana taɓawa ba sosai ba.
Okay, ba sosai ba ko? To alhamdulillah. This is the book of Matthew chapter 26 verse 39. Za ki iya karanta nan? Ko ina karanta kina gani? Jesus went to a little further. He fell on his face to the ground and prayed, saying, "Oh my Father, if it's possible, let this cup pass away from me. Nevertheless, not as I will, but as you will." Bible says Jesus Christ went to the little farther. He faced, kin gani ba? He fell on his face to the ground and pray. Gashi nan. Gashi nan. Kin gani? He fell on face to the ground and pray. So yanzu kin yadda Yesu ya yi sallah?
Na yadda.
Kin yadda Yesu musulmi ne? Eh? To yanzu idan Yesu musulmi ne, ke me yasa ba za ki musulunta ba?
Kowane ra'ayinsa.
A ai addini ba ra'ayi ba ne, ba Yesu kike bi ba?
Kamar yanzu suna bin Allah, wani yana bin gunki.
Eh.
Haka ne?
Eh.
Sai abun da ka so ka bi. In na so in bi tsafi, in na so in bi Allah, in na so kuma in bauta wa gunki.
A'a. To yanzu waye ne halicce ki?
Allah ne halicce.
Kin yadda Allah ne halicce ki? To yanzu abin da Allah yake so ki yi zaki ko abin da ke kike so ki yi?
Sai da ya ake yi.
Dan riƙe wannan mic. A cikin satin nan na ga Pastor Umar Yusuf ya yi bidiyoyi da yawa a kaina. Amma bidiyon da ya fi mahimmanci wanda zan yi magana a kai shi ne bidiyo guda biyu. Na farko, Pastor Umar Yusuf ya yi amfani da bidiyon da na taɓa samun wata yarinya a gona a Taraba. Na ce mata Yesu Almasihu musulmi ne, saboda Bible ma ya tabbatar da Yesu Almasihu ya yi sallah. Na yi quoting Matthew chapter 20 verse 39, inda Bible ya ce Jesus Christ went to the little farther, he fell on his face to the ground and prayed and said, "Oh Father, if it possible, let this cup pass away from me. Nevertheless, not as I will, but as you will." Sai Kiristoci suka yi can a kaina, suka ce wannan ayan ƙarya nake yi, ba sallah Yesu yi ba, ya sa goshi a ƙasa ne ya yi addu'a. In ka karanta a Bible Hausa za ka ji an ce ya yi sujjada. Suka ce ƙarya ne, ba sallah ba, addu'a ne. Sai na ce to na yadda addu'a Yesu yi, idan addu'a me yasa ku ba kwa irin wannan addu'an? Ai in the book of John chapter 15 verse 14, Yohana sura ta 15 aya ta 14, Yesu da kanshi ya ce duk wanda yayi abun da na yi to wannan amini na ne. Me yasa tunda Yesu Almasihu yana saka goshi a ƙasa ya addu'a, ku me yasa ba kwa irin wannan addu'a? Dai ku je ku ta ihu a church. Me yasa ba ku addu'a irin yanda Yesu? Sannan na ƙara kawo wa'yansu ayoyi, nace ba fa Yesu ne kadai wannan sallan ba, akwai annabawa da yawa wanda sun yi kafin ma zuwa Yesu. In the book of Matthew chapter 5 verse 17, Yesu ya ce, "Think not that I have come to destroy the law of Moses and the teaching of the prophet that came before me. I come not to destroy, but I come to confirm. Till heaven and earth pass away, one jot or one tittle shall in no wise pass from there, till all be fulfilled. Whosoever that cancel the law of Moses shall be the least in the kingdom of heaven. Whosoever that do the law of Moses and teach others and do the same thing shall be great in the kingdom of heaven." Yesu Almasihu ya ce ya zo ne gaskanta Koyarwan annabawan da suka gabace shi da kuma littafin Annabi Musa. Qur'ani kuma ya tabbatar musaddiqan lima bayna yadayhi min at-Taurat. He na yi amfani da wannan maganar Yesu, tunda ya zo ya gaskantar da koyarwansu ne, su ma fa haka suka yi wannan sujjadan. Na yi quoting Genesis chapter 17 verse 3, Abraham fell on his face to the ground and pray. Genesis chapter 24 verse 52, servant of Abraham, they fell on their face to the ground and pray. Exodus chapter 34 verse 8, Moses and children of Israel, they fell on their face to the ground and pray. Numbers chapter 20 verse 6, Moses and Aaron, they fell on their face to the ground and pray. Joshua chapter 5 verse 14, Prophet Joshua, he fell on his face to the ground and pray. Job chapter 1 verse 20, Prophet Job, he fell on his face to the ground and pray. Daniel chapter 6 verse 10, Daniel fell on his face to the ground and pray. Revelation chapter 11 verse 16 and Revelation chapter 7 verse 11, angel of God, they fell on their face to the ground and pray. And lastly, Nehemiah chapter 8 verse 2 to 6, Juma'a prayer. Na rantse da Allah, Juma'a prayer, liman ne, ga mutane a hagun shi, ga mutane a daman shi, sannan ga liman a gaba, aka yi karatun Fatiha, suka ce amin dukkan su. A Bible ya ce they all fell on their face to the ground and pray. Ayoyin nan suna Bible, littattafan ku, amma saboda kin musulunci, ba kwa son musulunci da kuma kin gaskiya, kuka yi denying wannan magana, kuka ce ƙarya ne, ku ba ku yadda ba. Wa'annan mutanen ba sallah suka yi ba, sun faɗi a goshinsu a ƙasa ne suka yi sujjada. Muka ce to, suka yi addu'a. Muka ce to ku me yasa ba ku irin wannan addu'o'in? Sannan magana na biyu, Pastor Umar Yusuf ya yi maganar raka'o'i, ya ce a dalilin ganin wannan bidiyon ya kira ni, ya ce a nuna mar inda Annabi Muhammadu ya sallah a Qur'ani, inda aka yi raka'o'i, azhar raka'a, asuba raka'a biyu, azhar huɗu, la'asar huɗu, mangariba. Ya ce a nuna mar wa'annan raka'o'i da zaman tayya da tada ka, duk a nuna mar a Qur'ani. Kuma ya ce rashin samun wa'annan ne ma ya sa ya bar addinin musulunci ya koma Kirista. Haka ya faɗa. To yanzu tambayan da nake so na maka a nan, Pastor Umar Yusuf, shi addinin Kiristan da ka koma, abubuwan da Kiristoci suke yana cikin Bible? Ai gwanda ma mu musulmai. Yanzu kaga musulunci umurni ne, kai ka sani, Suratul Juma'a, sura musamman muke da shi. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'a. Kaga wannan umurni Allah ba muna da ma suratul Juma'a. Duk Bible ka kawo min ayan da tace ku je church ran Ladi. Duk Bible, going to church on Sunday is unbiblical. Kawo min ayan da tace ku je church ranar Ladi. Babu. Mu Qur'ani ne ce mana walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi, aya na Suratul Al Imran, ka santa. Allah ne ya umurce mu mu je mu yi aikin haji. Kai kawo mini ayan da tace ku je Jerusalem. Duk Bible babu ayan da tace a je Jerusalem. Sannan azumin watan Ramadan, Allah ne ya ce mana shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. A wani waje ma a Suratul Baqara ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce an shar'anta muku azumi kamar yadda aka shar'anta wa waɗanda suka zo ga kafin ku. Idan ka karanta Book of Jeremiah chapter 33 verse 9, Bible said God Almighty commanded the children of Israel to perform fasting in the 9 month of the year. 9 month of the year kuma shine watan Ramadan. Kuma Qur'ani Allah ya ce mana dama waɗanda suka gabace mu an umurce su su ma su yi wannan azumi a watan Ramadan. Kaga wannan yana tabbatar da maganganun da Qur'ani ya faɗa. Asalin littattafan dama mu mun yarda da su, an jirkita su ne, akwai ƙarya kuma akwai gaskiya a ciki. Kace ka bar musulunci saboda duk wa'annan abubuwan da ake ba sa Qur'ani. Ni kuma na challenge din Kiristoci wata biyu, nace duk abin da Kiristoci suke da sunan addini baya Bible. Yanzu dai gashi nan, na farko duk Bible babu inda aka ce ku je cin ran Ladi. Shi za ko kwanaki na tattauna da wani pastor, ya ce shi ba zuwa cin ran Ladi dan Bible bai ce a je ran Ladi ba. Yace Sabbath is a Saturday, shi ran Saturday yake zuwa church din shi. Sannan kuma duk Bible babu inda aka ce ku celebrate na Xmas. Xmas is unbiblical. Easter da kuke is unbiblical. Mun yi hira da Pastor Yusuf, mun tattauna da shi, ya ce ya yarda da Trinity. The word Trinity is not in the Bible. Duk Bible babu word Trinity. Allah Allah ne, Ruhu Mai Tsarki mai magana. Ku zo ku ce mutane wani kwatancen da ba gaira ba. Duk wannan abun ba a cikin Bible. Saboda haka idan kai ka san dalilin da yasa ka bar musulunci ka koma addinin Kiristanci, amma ka je ka bar musulunci saboda raka'o'i da waye waye ba sa Qur'ani, kana yaudaran Kiristoci, wannan ƙarya kake wallahi. Saboda inda ka koma, duk abun da suke da sunan addini baya Bible. Duk abun da kuke, na rantse da Allah ba ka kawo mana wanda suka ce ayi abubuwan. Duk abun da Kirista suke a duniya baya Bible. Wannan ihu da rawar wannan kuke da sauran, Bible ne ce ku yi? Duk abubuwan da kuke baya Bible. Duk abun da kuke da sunan addini baya Bible. So saboda haka bai kamata Pastor Yusuf ka zo ka yaudari mutane da cewa kai ka bar musulunci saboda abubuwan da ake a cikin musulunci.
Qur'ani bai ce ai ba. Wannan shine, kai dai ka san dalilin da yasa ka bar Musulunci. Kuma wannan ayoyin ga sunan mun karanto muku a Bible, duka wa'annan annaba musulmai ne. Sannan kuma magana na ƙarshe, baka min adalci ba. Kace ni ban yadda da Yesu ba, sannan kuma kira ma nake wayanda suka yadda da Yesu ma su bar Yesu zo. In kai haka, baka min adalci ba. Ni na yadda da Yesu. Bambancin yadda na da naku shine ne, ni na ce Yesu annabin Allah ne, sannan kuma na ce bawan Allah ne, ba dan Allah bane kuma ba Allah bane. Ku kuma kun ce kun yarda da shi dan Allah ne, kuma me ba Allah ne. Da ni da ku, Bible ɗinku, duk Bible na farko, babu ayan da ta ce Yesu Almasihu Allah ne, babu a Bible. Sannan ayan da ta ce shi dan Allah ne, John 3:16, "For God so loved the world that give his only begotten son, whosoever believe in should not perish but have everlasting life." Mun kawo muku misali, muka ce abin da ake nufi da dan Allah in Bible language mean righteous person, according to 1 John chapter 2 verse 29. Bible say every righteous person is a son of God. That is the reason why in the book of Matthew chapter 5 verse 9, Bible say God bless the peacemakers, they should be also called the children of God. In the book of Romans chapter 8 verse 14, Bible say those who lead by the Spirit of God are also the sons of God. In the book of Luke chapter 3 verse 38, Bible say Adam is also son of God. In the book of Jeremiah chapter 31 verse 9, Bible say Ephraim is also son of God. In the book of Job chapter 1 verse 6, Bible address angel of God as also what? As also son of. To akwai mutane da yawa da an kira su ƴaƴan Allah. In the book of Hebrews chapter 7 verse 1 to 3, Bible say Melchizedek is also son of God. In Second Chronicle chapter 22 verse 9 to 10, Bible address Solomon also as what? As son of God. In the book of Psalm chapter 7 verse 2, Bible called David son of God. So son of God in Bible language means righteous person. To Jesus Christ is a righteous person. That is why Bible address as son of God. It's not mean that God Almighty have a biological son. Ku ne ba ku gane ba. Sannan maganar da muka ce mun yadda Yesu Almasihu manzon Allah ne kuma bawan Allah ne. Did your Bible address Jesus Christ as servant of God and prophet of God or not? Read in the Revised Standard Version. Revised Standard Version, in the book of Acts chapter 3 verse 13, Bible says Jesus Christ is servant of God. In the book of Acts chapter 3 verse 26, Bible says that Jesus Christ is servant of God. In the book of Acts chapter 4 verse 27, Bible says that Jesus Christ is servant of God. In the book of Acts chapter 4 verse 30, Bible says that Jesus Christ is servant of God. And as Quran said, wa rasulan ila bani Isra'il. Qala inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Kaga ce qala inni abdullahi, ni bawan Allah ne, atani alkitaba, Allah ya ban littafi wajen, sannan Allah ya sanar ni in zama annabi. Sannan Bible ya kira Yesu Almasihu da annabi ko bai kira ba? Read the book of Matthew chapter 13 verse 57. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Matthew chapter 21 verse 11. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Matthew chapter 21 verse 46. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Mark chapter 6 verse 4. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Luke chapter 4 verse 24. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Luke chapter 24 verse 19. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Luke chapter 7 verse 16. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Luke chapter 13 verse 33. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of John chapter 4 verse 44. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of John chapter 6 verse 14. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of John chapter 7 verse 40. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. And read the book of John chapter 9 verse 17. Bible said Jesus Christ is a prophet. Duk wa'annan ayoyin sun ce Yesu Almasihu bawan Allah ne, manzon Allah ne, duk ba ku yarda da su ba. Kun je kuna bauta mar, kuma babu ayan da Yesu Almasihu ya ce ku bauta mar. Wallahi tallahi ƙarya kuke mar. Shi yasa in the book of Matthew chapter 7 verse 21, Bible ya ce, Jesus said, "On that day many will come unto me and say, Lord, Lord, we did not prophesy in your name, we cast out demons, we perform miracles, signs and wonders in your name." Yesu ya ce, "I will confess unto you, depart from me, I never know you who worship me for nothing." Su suke bauta Yesu? Ku. Kuma bai ce ku bauta ba.